Tsaye dare da rana bisa gudanar da al'amura na addini. Allah kuma ya tsare ya sa albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي كلها لله، حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا إخواني في الإسلام. Godiya ta tabbata ga Allah mai tsarki da ɗaukaka, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da yadda sai sake dawo da mu cikin wannan shiri namu wanda muke karanta haƙoƙa guda 10, wanda a darasinmu da ya shuɗe idan muna tare mun yi darasi ne akan haƙƙi mafifici, shine haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka, wanda wajibin bawa ne ya ba da wannan haƙƙi a matsayinsa na halittacce wanda Allah shi ya halicce shi kuma Allah ya rene shi ko ya rene ta da ni'imarsa da falalarsa da baiwansa, ta wurin kiyaye dokokin Allah da tsayuwa iya iyawarsa, ganin cewa an gama nan duniya lafiya tare da Allah mahaliccin kowa da komai. To alhamdulillah, a yau kuma darasinmu za mu yi shi ne akan haƙƙi na manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wato shi ne mu ƙarshen zamani manzonmu shi ne manzon Allah Muhammad ɗan Abdullahi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi ne haƙƙun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda haƙiƙa wannan haƙƙi na daga cikin manya-manyan haƙƙoƙa a cikin waɗanda muke karantawa, kuma shi ne mafificin haƙƙi a cikin haƙƙin halittu. Wancan haƙƙi na mahalicci, wannan kuma haƙƙi a cikin yana mafificin haƙƙi a cikin haƙƙin halittu. Babu wanda ya kai haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mai tsarki da ɗaukaka cikin suratul Fathi aya ta 8 zuwa ta 9 yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah mai tsarki da ɗaukaka yake cewa haƙiƙa mun aiko ka, ma'ana kai dai ɗan saƙo ne daga wurin Allah ta'ala zuwa ga dukkan ainihin wato bayinsa. Shahidan, Kai mai ba da shaida ne. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah ta'ala ya ce yaya al'amari zai kasance in kowace al'umma mun taho mata da mai ba da shaida, kai kuma ka taho mai ba da shaida ne akan al'ummarka. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka karanta masa wannan aya, lokacin da Abdullahi dan Mas'ud Allah yadda da shi ke karanta masa wannan, sai ya ga idandanunsa suna zubar da hawaye, domin ba zai ba da shaida akan wanda ya bauta ma Allah ba akan hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Allahu akbar. Duk wanda ke son manzo sallallahu alaihi wasallam ya zaman so to masa shaida a bisa aiki da yake aikatawa, to ko da daidai da kyaftawar ido kar ya fita karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya kan tafarkinsa, domin shi ne wanda Allah ya ce haƙiƙa mun aiko ka mai ba da shaida, wa mubashiran, kuma mai yin albishir. In kun aikata kaza Allah zai ba ku gidan aljanna, in kun aikata kaza Allah zai ba ku gidan aljanna, in kun aikata kaza za ku samu yardan Allah. Wa nadhiran, kuma mai gargaɗi, kar ku yi kaza Allah zai hushi da ku, kar ku yi kaza tsinuwar Allah na kan wanda ya, kar ku yi kaza Allah zai saka wanda ya a wuta, wanda ya aikata kaza zai tabbata a wuta, wanda ya aikata kaza kaza zai same shi. Allah ta'ala ya ce shi mai ba da shaida ne, sannan mai albishir ne, mai kuma gargaɗi ne. Kuma litu'minu billahi wa rasulihi, domin an aiko ka domin ku yi imani da Allah da manzonsa, kuma wato azziruhu, ku girmama shi, wato waƙiruhu, kuma ku daraja shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe yana da haƙƙi mai girman gaske akan al'ummarsa, su ne al'umma ta ƙarshen zamani, ƙarshen al'umma wadda babu wata al'umma da za ta zo a bayansu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana da daraja, yana da matsayi, yana da martaba a wurin musulmi wanda ya da addinin manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ne yake zamantowa wajibi ne a gabatar da son manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a kan son dukkan mutane. Kai ko da mutum akan kan ransa da mahaifansa da ƴaƴansa ya gabatar da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadithin da Imamul Bukhari ya ruwaito a cikin littafinsa hadithi na 14, Imamu Muslim a littafinsa mujalladi na 1 shafi na 49, Imamun Nasa'i mujalladi na 8 shafi na 114 zuwa 115. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace imani ba ku da ɗayanku bayi da imani har sai na kasance ni ne na fi soyuwa a wurinsa fiye da ‘ya'yansa ko fiye da ɗansa da mahaifinsa da mutane gaba ɗaya. Allahu akbar. Allahu akbar. Addini kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma ga wanda zai fito ha ya ga cewa yana kan wata aƙida ko yana kan wata hanya, shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam sai dai ya zo ya bi shi ko ya bi su, wal iyadu billah. Ko kuwa yana da wani jagora da yake bi, wai wannan jagora wai manzo sallallahu alaihi wasallam ma sai ya bi shi, kuma addinin waye?
A addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, addinin musulunci. In dai a wannan addini na musulunci jagora shine manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wani haske wanda ya kai haskensa, ba wata shiriya wacce ta kai shiriyarsa, babu jagoranci da ya kai jagorancinsa, babu wata fahimta da dace da ta kai fahimtarsa da dacensa. Wallahi duk wanda ke ganin cewa yana da abin da ya ɗara na manzo sallallahu alaihi wasallam a kuma cikin addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to haƙiƙa ya ɓace, ya bauɗe, ya bar hanya madaidaiciya, kuma ba gaskiya ba ce, kuma yana kan ɓata har sai in ya dawo kan tafarkin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ina da wanda ma in ya zo kiransa ya kira shi da sunansa, wal iyadu billah, ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan jafa'i ne. Duk mai yin irin wannan ba zai ƙarshe mai kyawu ba. Dole idan mutum addinin musulunci ya ce shi ne addininsa har ga zuciyarsa, to dole ya girmama manzo sallallahu alaihi wasallam, ya bashi darajarsa kamar yadda Allah ya bashi, ya ɗaukaka shi kamar yadda Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. A girmama shi, a daraja shi wanda ya dace da shi, ba tare da ƙetare iyaka ba, ba tare da kuma taƙaitawa ba. Waɗanda suka rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam su girmama shi, su daraja shi a matsayinsa na jagora, manzon Allah mafifici a cikin halittun Allah waɗanda suka rayu tare da shi. Kuma a girmama sunnarsa da karantarwarsa. Mu da muka taho kuma a bayan rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, a girmama sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma shari'arsa daidaitacciya. Wannan ita ce girmama manzo sallallahu alaihi wasallam da bashi haƙƙinsa. Duk wanda ya ga yadda sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi, suke ɗaukaka shi, suke daraja shi, to haƙiƙa zai san cewa sun san darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san addininsu, kuma sun san menene wajibi da aka ɗora musu bayan haƙƙin Allah ta'ala. Idan muka duba kamar yadda Urwatu ibn Mas'ud yake gaya wa Qurayshawa yayin da suka aike shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam a wurin ƙissa ta sulhu na Hudaybiyya, da ya zo yake gaya wa mutanensa cewa dakhaltu alal muluki Kasra wa Kaisara wa Najashi, ya ce na je wurin sarakuna masu mulki waɗanda suke jagorori, super powers a duniya, na Farisa da na Rumawa da na Habasha. Ya ce falam ara ahadan yu'azzimahu ashabuhu, wanda mutanensa suke girmama shi, mithla ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan, kamar yadda sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi. Kana idza amarahum, ya kasance idan ya umurce su, ibtadaru amrahu, maza suna tserereniya, suna rigegeniya. Wa idza tawadda'a, idan yayi alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, kamar sa yi fada Akan abin alwalan sannan. Wa idza takallama, idan ko zai magana, khafadu aswatahum indahu, sai su sassauta sautin su a wurinsa. Ba sa ƙura masa ido don girmamawa. To kamar yadda Urwatu ibn Mas'ud ya faɗa, hakanan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi, suke daraja shi. A nan akwai wata gaba. Wasu sai suka ɗauki su ma idan sun yi alwala, su ma su ce an yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam, su ma sai a yi ta rigegeniya akan abin alwalarsu. To shin masu yin wannan abun darajarsu ta kai ta manzo sallallahu alaihi wasallam? Kalla, wallahi ba ta kai ba. Ta kai ta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam? Kalla, wallahi ba ta kai ba. Ta tabi'ai da waɗanda suke bayansu ba ta kai ba. To waɗannan ba su yi ba, ba a musu ba. Wannan shi ya nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ake tabarruki da ruwan alwalansa, banda waɗanda suka biyo bayansa. Amma in ko yana ganin cewa daidai yake da manzo sallallahu alaihi wasallam, to nan kuma ba a cikin wannan addini na manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai wani daban. Allah ya sawwaka. To haka nan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da su, suke girmama shi domin suna da kyawawan ɗabi'u, ga sauƙin al'amari. Daga ina suka samo shi? Don su almajirai ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, shi ya karantar da su waɗannan godaddun ɗabi'u. Mutum ne mai sauƙin al'amari sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin haƙƙi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, to haƙƙinsa ne a gaskata shi. Duk wanda ya ƙaryata shi bai ba da haƙƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam na fitar da mutum a da'iran addinin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Tilas wanda ya amince shi ne manzonsa, ɗan saƙo daga wurin Allah, to ya gaskata shi. Tasdiquhu fi ma akhbara bihi min al-umuri al-madiya, na abin da ya bada labari na al'amura da suka shuɗe. In ya bada labarin al'ummomi da suka shuɗe, a yadda a gaskata shi da abubuwan da ke fiskantowa, ya ce abi kaza zai kasance, imma a nan duniya, imma a cikin kabari, imma kuma ranar gobe kiyama. Misali, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin nau'ukan waɗansu mutane guda biyu, ya ce alamu ne na ‘yan wuta, ya ce bai gansu ba amma suna zuwa a baya. Ya kawo nau'i ɗaya na nau'in maza, ya kawo nau'in mata guda ɗaya. Wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo ɗan hutun rabin lokaci za mu ɗora daga inda muke a wannan hadithi insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya ba mu nasara.